A nuna miki wasu abubuwa iri-iri. Yanzu kin ga 'yar uwarki take zaune a nan, da irin kayan da take shiga mana. Ta sa wannan, ta sa wannan, ta wuce wuce. To bari in tabbatar miki da wata magana. Gida ma kawai ta wanda ta samu a nan gidan Allah kaɗai ya san iyakan shi wanda aka gina aka bata.
Da kyau.
Eh, da riguna da kuɗi, duk ƴan uwanta ba wanda ba a yawa ba. Mafarin samun shi kin san kowaye?
Kyau, Allah ya taimaka.
A yanzu ai ni yanzu haka ma ni inda zaki ba da haɗin kai maganar ya ƙare.
To ai baba dama dole ne in girmama ka. Kuma duk ɗa na gari ai dole ya girmama baban mijinsa, ko ba haka ba ne ba? Ai ko ba ka mahaifin mijina dole in girmama ka, balantana ka haifi mijin da nake aure baba. Insha Allah za ka ga ladabi da biyayya da kuma girmamawa insha Allah.
Shi sha'anin ladabi akwai mazauninsa daban, amma wani baba baba ajiye shi gefe guda ba shi ba ne, na riga na san baki don Allah ai. Yanzu da kina da sirri?
Ina da shi baba.
Tashi zaki. Faɗa cikin ɗaki.
Baba, me zan yi a ciki? Baba!
Salamu alaikum. Samu ba alaikum. Ina ta sallama tun daga can. Subhanallah. San da zuwa. To ina yini?
Lafiya lau Hajiya Jamila.
Wai me yake faruwa haka kamar aiko miki da jaka da mutuwa, kin zauna kin yi jigum, kin yi tagumi?
Ai Hajiya Jamila, dole ne ki same ni a cikin tagumi da ɓacin rai da shiru da cikin takaici.
Subhanallah. To me ya faru?
Wato a ce mai gidan nan ya rasa wadda zai yi wa kwacen mata sai ɗan da ya tsuguna haifa a cikin wannan. Ai karnukanci ne wannan, dabbanci ne wannan, hauka ne da wauta.
Wai mai gidan nan yake yin haka?
Ai sai dai kar a kuma in baki labari. Kafar shi a gidan nan sai i sati 2 ban gan shi ba. Ya mai da ni bura, yana can gurin wacce yake so ya aura din.
Sha abu ya lalace.
Ya mai da ni wofi banza sa kare a cikin gidan nan. Ba ni ma da amfani a tattare da shi.
To yanzu wani mataki kika ɗauka ke? Ko shikenan haka zaki zauna kina tunani na bakin ciki?
A yau ni mataki iyo can bar wa Allah, na dogara na bar shi da Allah. Duk abin da ya idan ya ga shi mai kyau ije.
A baki da matakin da zaki ɗauka? To ni ina da matakin da za a ɗauka, ka kunnan ki. Nake
Allah. Na gode da shawarar da kika ban shi isa nake son kawance da ke.
A'a, to yaushe? A'a, yau ta zauna ki dinka wannan ki jikun jikun duk daga ni ki har marasa a tunanin mu. Ai an gama.
Amma yanzu abin da ke so in tambaye ka, kai ba mai hankali da zaka kula da irin halin da nake ciki ba?
Ai baba.
Eh, kai ba ruwanka a bata mun komai aka yi mun ba abin da ya maka zafi.
Ai baba.
Eh, za ka faɗa haka mana. Kana zaune da iyalinka lafiya kalau. Eh.
Baba ka faɗa, baba ka faɗa ko menene ni zan yi.
Ba wani ba abin da zaka iya, saboda ni kaina ba yadda ban yi wa yariyar na ja kunnen su na to ita kaɗai ce da kai?
Haba baba. Ya
Amma ita ce lalatacciya, ita ce zaki nuna mai shegantaka?
A'a haba baba, haba a'a baba da Allah kai haƙuri. Ko menene zan yi wallahi.
A'a, ni kawai abin da nake so da kai. Ko shin yau ka ce za ka zauna da ita, ka zauna da Sakina ɗin, ko kuma ni in tafi, ko ni in tafi ka zauna da ita, ko ita kuma ta zauna, ko ita ta tafi ni in zauna, ka zaɓi ɗaya.
To shikenan, a'a shikenan za su tafi.
Ba abin to in haka ne ka aikata a yau ta kama hanya ta tafiyarta.
To shikenan, a'a shikenan za su tafi. Amma dan Allah baba ina roƙon alfarma, dan Allah ka bari in bar uwar gidana dan Allah. Ita wannan yanzu ina zan ce eh.
Dawa.
Eh, na hana ka zauna da ita mana ita wannan.
Na gode wa, na gode.
To amma magana ita ce, ka tabbata za ta tafi ko? Ta don Allah ta kama hanya ta tafi.
To eh, yanzu insha Allah.
Angwaye da amare wasai dangana, da ƙawaye da masoya sai mai gangami, wasan gandarewa wasan gani.
Ke ban gane ba. Wannan tsakin da kike yi ni na wanne ko kuma su ɓuciya daga bakin ki?
Eh, kai ne wa, kai ne mawa. Ka ga malam, kawai ka ban takardata. Takardata kawai nake buƙata ka bani.
Ke? Me ke damun ki ne?
Ka gaban takardata in tafi.
Takarda.
Zaman.
Ke bari in gaya miki wata magana. Kin san cewa Allah yana fushi da matar da za ta furta cewa a sake ta?
To ka ga sarkin wa'azi, ka je can waje ka musu wa'azi, ba ni za ka ma wa'azi ba. Dama ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta bai rarrafe ba. Ba zan iya zaman gidanku ba, zaman gidan shaiɗan. Ka ban takarda ta in tafi. A ai da gidanka ne.
Gidana da gidan shaidanu? Da kunya? Eh? Ke? Kin ji tukunya? Ki je na sake ki saki uku.
Kuma abubuwan da ke damun ki. Ni wannan abin naki. Kina wani kwale-kwale, ke baki fito fili kin bayani ba. Gaya mana abin da yake damun ki. Ai miki maganin sa.
Ni dama gaskiya baba matsala ta guda ɗaya ce, illa dai kawai.
To faɗi mana, ba wani a nan to ni sai ke.
Dama gaskiya ni baba ba na son zama da kishiya ko kaɗan wallahi.
Kishiyar mun wofi. Irin wannan kishiyoyin naki. Ko rasu wata tsiya ce? Ta wani mai kama da tumatirin kina zaton menene? Ai duk tattara su zan yi, zan iya san yadda zan yi in aiwa tsaki da su gaba ɗaya a baki ke kaɗai a gidan. To amma lalata abu ba ku da sirri, ku yaran nan yanzu ba ku da sirri. Kina da sirri ne?
Ina da sirri.
Ya su su so mana.
Safiya, wallahi kin ga tun ɗazu nake son ɗora girki. Sai na duba na ga ashana ta ciki, don Allah kina da wata a ɗaki da ko mun mana.
Na kwana ku. Ban tsammanin yana da ashana nan ba, amma kuwa
Da ko da Allah ko laita ne ma don Allah.
ashana dai.
Don Allah. Kar dare yayi da ita girkin namu ya dare. Kin ganta ba?
Ban ganta ba.
Ko da ɗin girki za.
Abun kunya ya riga ya ƙare a kanta. Ka rasa wanda za ka yi wa ƙwace sai ɗanka na cikinka. Ka tilasta masa isa ki yarinyar nan, ashe daman da wata a ƙasa. Kana so ka yi bibiyo ka je ka bi matar ka auro ta. Amma ka ji kunya ka bani da nauyi.
To wai ni abin da ban gane ba. Ke Halima bari ga miki. Hausawa fa ta suka yi babbar gona ta sarki ce. Duk inda kika ga yauna ta talaka ce. Wannan yaro ya wannan yarinya ta yi masa girma, matan manya ce ba wata yara ba ce. Ba a bar masa ba. Saboda haka ke na sa abin da yake damun ki. Abin da yake damun ki kishi ne kuma yake damun ki. To ba nan gidan za ta zauna ba. Tana da inda za ta zauna can na ware mata za ta zauna. Ki daina ma daga hankalinki.
So, ba gaba da tarfin baki.
A auren?
Babu magana kishi a wannan lamari. Ba kishi nake ba.
To.
Magana ce ta gaskiya. Ka ji kunya. Ka yi harka ta karanta a cikin wannan lamari wallahi.
Nace me ka magana karanta a cikin aure?
Yarinyar to yanzu shikenan. Da wani ido zan kalli wannan yarinyar ta shigo cikin gidan kuma a matsayin ta nawa? Da tana matsayina nawa?
Ka Yau ta kalle ni.
La sarki. Wallahi tallahi an dai ci amana. Wallahi an ji kunya.
A auren?
Duniya kuma ta zage ka munafiki algungumi.
Kar ki hau bori, kar ki hau bori ba kanki za ta zauna ba.
Kai ban ma san me wannan kalma da kake faɗi.
Ta kuwa.
Eh, ni ban sani ba.
Na sani irin sa kike gashi nan.
Ai ba ni ta kuma ba ce ai za ta samu. A hau.
In ta samu ragowa kuma ya samu ta.
Wallahi ka ji kunya. Allah ya fara Eh, haka yake.
Ba shi kenan ba.
Mutu ba ta burge ba ita kuma.
Ni ko na burge.
Wallahi ita ba ta burge ba.
Ni ko na burge.
A ina? Kai faɗi da nauyi. Dan cikin ka, dan cikin ka. Kai.
Ce da Allah tana so gaba ɗaya irin mu haɗu saboda akwai wai magana da take so ta yi. To da na zata ma ni ne kawai da su, sai ta ce a wai tana so a ce kana wajen. Shi ne ce to bari ma bayani.
Ai. Ina zo, ina zo. Wannan ita ce ta ce a kira ni? Za ta zace mana magana, wato tana nema dai ta ci mana mutunci kenan ko? A za ta ci mana mutunci kenan.
Eh, dama assalamu alaikum ƴan uwa musulmai gabaki ɗaya.
Da ba komai ba ne wannan matsalan. Duk wani abu da ya afku a gidan nan mu ya mu ke ja kanmu. Duk wani matsala da ake samu a gidan mu ya mu ɗin nan mu ke ja kanmu. Saboda muna nan gaba ɗaya gobe za a ji wani ya mutu ko kuma na da minti ɗaya wani ya mutu. To shine dalili Abba, ba komai ba ne yasa, ba kuma wai dan na isa ba ne ko wani abu. Abba, ni wannan matsala da ke faruwa ina son ba komai kai ba Abba, ina son ne ka zaunar da mu, ka mana faɗa, ka kuma natsar da mu, ka faɗa mana abin da ya dace da kuma abin da ya kamata.
Na yi ne. Oh.
Abba, wannan yarinya yar uwata, wannan ta zama yar uwata jini na, kamar ta zama ɓarin jikina ne. Saboda muna auren miji ɗaya, mun zama yan uwa gabaki ɗaya, ko ba haka ba ne? To ta cika girman kai, ko magana na mata ba ta min kalami mai daɗi, ba ta min furuci mai daɗi a gidan nan.
To za a gyara.
Kuma na gani ke gaba da su gabaki ɗayan su.
Duk zan gyara ku.
Ba komai, Allah ya kuma ya wuce.
Ni baba, baba, ni dai arzikin da roƙa baba. To kai haƙuri. Na san nauyi ne akan ka, amma dan Allah baba, in dai bana nan, ka dinga ƙoƙari kana gyara musu dan Allah baba.
To Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa.
Yawwa.
Allah in Allah ya za mu iya ƙoƙari ai.
Na gode, na gode.
Madalla.
Yawwa. Shi kullum matsala baba, dan Allah a gyara.
A ba wani magana zo. Eh, je ka amka.
So da ƙauna, ya kuma lera so da ƙauna da daɗi, lera so da ƙauna.
Ke? Ba ki da hankali dabba ce ke? Za ki shigo min har cikin ɗaki na? Wai ba ki izini ne? Ba za ki zauna a can cikin room ba ki in ya saki sallama in fito? Kawai sai ki shigo min har cikin ɗaki na? Lalle na da ke akuya ce.
Dan Allah malama saurara. Akuya wace irin akuya? Dan Allah hajiya saurara mu. Kar ki ƙara kira na akuya domin ni ma mutum ce kamar inda kike mutum. Kuma matar Shehu kamar inda kike matar Shehu. Yanzu ma in wurin sa na zo kuma in yana nan ki je ki mai magana. In baya na kuma in zauna in jira sa har sai ya dawo.
Ko?
Kwarai.
To bari in gaya miki. Nan gidana ne inda ya aje ni. Sai ki tafi can inda kuka saba haɗuwa da shi, can ku je inda kuka saba zaman ku da banza na wofi, ki je can ki neme shi ba nan gida ki zo ki neme shi ba.
Dan Allah ki saurara min domin ba magana na zo yi da ke ba. Zuwa ne ki gaya min in yana nan in baya nan kuma baya nan in nemi kujera in
To ai nan gidana ne. Ki zauna a inda ce. Banza wofi sha sha sha. Ina son sanar miki cewa daga yau idan kin tashi neman Shehu ki tafi can inda kuke dandun ku ki same shi a can ba a nan ba baƙar ƙarya. Za ki fita koko sai na fasa miki. Ya nake. Shegiya nake. Banza dabba sha sha.
Ke ya haka? Shi ne wato ke dan saboda wulaƙanci da rashin mutunci ba ya kike zo ki mun kisan kai a cikin ɗaki na? A cikin gidan nawa, a cikin ɗaki na kike zo ki mun kisan kai kuma dan wulaƙanci mata ta ma wata dawa ki zo ki a cikin ɗakin nan. Wani rashin mutunci.
Shi ne ka bata da mata shigo min har cikin ɗaki na?
Wanda ake gidan ki ne nan? Ɗaki ne ba ɗaki na ba ne?
To gidan da kike auren kata? Can da kuke da muku je ku haɗu a can mana.
Allah ta annabi ke.
Wani ma rashin mutunci ne.
Ki gane ki kwantar da hankali. Ke ban da kike yin daga hankali kike kina wani da kake da yan kokawa.
Ba ga abin da ka biyo da shi ba ne?
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, yau kake ma kike tarewa a cikin gidan. Sai menene?
Ina, a ƙarya ne, ba ta da sake. Da in zauna in kishi da wannan da in zauna gidan da kishi da ita, to gara a ce gaba ɗaya ma na mutu ba ni da aure. Za ka ga abin da za ba sai na faɗa ba, sai dai aikata shi ko in yi shi.
Ba ta hanya, ba ta hanya, ba ta hanya. Kwantar da hankali. Wannan matar duk abin da kike cikin gidan nan ni za ki ga ni ne. In kokawa kake ji sai ya ɗauka. Kwantar da hankalinki zo ba fara. Sai fara. Ke ba gidanki ba ne da ke ba? Eh wannan to.
An fito?
Eh.
Ya aka yi to?
Ni fa na ji shuru. Baba, na ji shuru, ban gane ba ne, ba one ba two ba three. Da alƙawarurrukan da aka ɗaukan min na ji shuru, babu ko ɗaya baba. Haba baba.
Ka ci mahaukaciya. Ki riƙa rage murya kina magana mutane cikin gidan su zo su ji ki.
Wannan fa ba magana hauka ba ne baba. Gaskiya ka ga mutunci na tsakanina da mijina. Soyayyar da na shigo da shi cikin gidan nan wadda nake son mijina shi ma. Sannan ka ce in daina ɗaga murya, an mun adalci kenan?
Ba kya ganin dole ne in bi a sannu. Dan yanzu sai an bi shi a sannu, idan na matsa sai lamarin ya tashi sai a gane abin da ake ciki. Ana ga miki kina wani abin nan.
Ci aka ba za a yi ba? Ƙara bani kwana 7 ki gani.
Gaskiya a yi a matsa fa. Gani a ƙasa.
To yanzu ya za a yi?
Zo mu. Ba za a yi.
Za ki ba?
Laluwaye a debo, laluwaye, laluwa laluwaye a debo, laluwaye, laluwa laluwaye a debo, laluwa laluwaye leke, leke. Rufaida! Rufaida!
Na'am.
Laluwaye, laluwaye. Yawwa. Amarya ta an shaƙan shi. Amarya ba ki ko da kin karɓar masu gidan. Da an ce ni bari in gaya miki. Na riga na gama girki. Yanzu sai ki karɓa.
Girki. Uwar gida kan gida kenan. To ai ni na ga ba girki na zo yi nan gida.
Kin ne da yarinya. Me yake nufi za ki ce ba girki ka zo yi ba? Ta ita. Ni ba wani ce daga nan ni zan gama girki kina ci a gidan nan? Daga nan ki shige ɗakin tirakar miji? A ƙarya ce wallahi ni ba bai ki bace. Dole ne ki girki a cikin gidan nan idan kuma kin ce ba za ki ba. Idan kin ce ba za ki ba. To ina sanar miki cewar ke zan da miya a gidan nan balle ki ci abinci ki koshi har abada sai da ki ci zama a haka. Ba ma ana can ba za ta yi gidan nan ba. Ƙarya ki ci abinci ni bai
Kamar ya ba ta abinci a gidan nan ba. Ke shi ka ajiye ta ce ba ta ci abinci a gidan nan ba.
Oh.
Kamar ya ba ta abinci a gidan ba.
Bai wata ce ni ka aure da ni Fulani ce ita kowa ce Ba na ne ta amma ni ba wata ce?
Nace ke shi ka ajiye ta? To abin da kika faɗa ke isa ba.
Eh, ko?
Eh, isa ba.
Ban isa ba. Wallahi tallahi ni ce ba isa ba. Kuma zan nuna maka cewar ni ce ne isa ita ba zai isa ba.
Ke
Amma ne kika mare ta ai abin da ya me kika mare ta amma ne ta kika mare ta ba da ke ba ka mare ta.
Ba
Yawa ya tashi ya tashi ya tashi ya tashi ya tashi kuma bishi bishi.
Nan dai kawai dai baki na ne ma dai kawai amma maka magana ai ba ɗauka kake ai ka ɗauka.
Ina.
Amma na yi a banza. Ƙwarai kuwa. Ya banza mana.
A kowancan ma zancen rediyon nan da kuma damun ɗan kuɗin da nake abin sai kuma daga baya da na samu har Allah ya sa na sai rediyon.
To shikenan. To in haka ne kuwa abin da nake so ka sani. Wai ita Hadiza matarka Hadiza amarya me tai maka? Me tai maka ka barta a haka a cikin ƴan uwanta kake binta fige fige take tafiya?
To ai to dama zan tambaya ne cewa to ko akwai dalilin da ya sa ka ce in
A'a ina a'a ba wanda nake ba magana ba. To shi na ji to yanzu abin da ke so da kai. Ka je ka samu kaya masu tsada ka saya mata daga yanzu ɗin nan da muke magana da inda kai ka je ka saya mata ka bata ta sa ka sa ma ka bata kayan ta sa ita ma ta fito cikin ƴan uwanta ta nuna bajinta a cikinta. Na gaya maka.
dama akwai wasu ɗan kuɗi a wajena.
To
Na ce to zan iya siya da su haka.
ka je ka saya da su.
To
Eh. Wallahi idan ka canza maganar da ba a da kai.
shi kenan. Na gode.
Ha? Na da kirki ma. A wanda bai rufe mata ido ba sannan ka zo nan za ka zo ka nuna mana abin nan.
To kin ji dai. Ya mai da ni kamar bora a cikin gidanmu. Baya kula ni.
An shiga.
Baya min kallon arziki.
An bai.
Baya mana murmushi. Jiddin wala hairan a cikin laifi nake a cikin gidan.
Yadda kika san ba matarsa ba, haka mai da ni kamar wata boyi-boyi ko kuku-kuku a cikin gidan. Saboda yana zumuɗi ya auro ƙaramar yarinya. Kuma in gaya miki, kin san ran nan a gaban yarinya na Rufaida ya ɗauki hannu ya kwaɗa min mari.
Mari Umma. Allah.
Sai da 'yan yatsunsa suka fito a jikin kumatuna.
Hasbuna.
Fuskata ta kumbura.
Inna lillahi.
Ana cikin haka sai ga yayanki ya shigo. Yana shigowa ko shi ma da ya ga an mare ni, an mare mahaifiyarsa, sai ne muka sai ikan babanku a guje karce suka yi waje da shi.
Alhamdulillah. Da bai yi haka ba na rantse da Allah yanzu zan je. Ban san ma me zan wa Abba ba yau. Wallahi da na je gidan yau. Ko in daki matar tasa ko kuma shi in masa rashin kunya. Kamare mahaifiyata? To me kika masa? Wannan yarinyar ne na ga a shekaru na girme ta. Sai ta nuna min ko girman biredi kuma me ya gani a jikin wannan ƴar?
A'a.
Kamar mahaifiyata?
Ban sa ki ba. San ban sa ki ba. Ai mahaifinki ne. Kin gani? Ai bai kamata a ce zaki mishi haka ba. Ni dai na bar shi da Allah daga shi har matarsa. Allah Ubangiji ya saka mini. Kin gani?
Allah rufa asiri.
Amin.
Allah kuma ya samu dace.
Amin.
Wannan abu Allah ya yi miki shi da gaggawa.
Amin.
Umma. Gani gani hajiya yau. Abba mu ne.
Shi kuma me faru?
Shi kuma sauran matan kishiyoyi. Su yake shiga da.
Sirikin naku?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya babu gaskiya. Allah ya shirye shi. Ina fatan dai ba kya biye masa.
Ni babu ruwana. Ɗazun ma na bisa gir. Yana hajiya waya za ta dawo. Ta dawo Allah ya raba mu da wannan fasadi da lukwardo da sauka a gidan. Saboda matsala ne wannan da husuma da haɗa yanzu da za a yi ruwa na rantse da Allah sai gidan nan ya ruguje. Abin da ake dai a gidan nan ba fa da kunya ba fashi da kunya shi ba ruwansa. Sannan ma mun muka je muka kama.
Sirikai?
Wallahi ko a jikinsa.
Allah ya raba mu da irin wa'annan sirikan masu hankali. Allah ya raba mu da irin su, Allah kuma ya shirye su. Ke dai ki kiyaye babu ruwanki. In miliyan zai baki karki yadda. Ki ja mutuncin kanki.
Ai duk dan kuɗi zuciya.
To ai shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Samiya! Zo mana ina Nafisa!
Mama!
Nafisa!
Sannun ku, sannun ku.
Ina baba?
Sannun ku.
Eh? Ina baba yake?
Alhamdulillah. Ina babanku?
Eh? Ina Hadiza?
Yana.
Suna ciki?
Eh.
Suna zuwa.
To shiga mana da ka ruɗe wallahi Sagir.
Ai, shi za mu tare. Hadiza! Hadiza! Ke, ne ga miki Hadiza! Hadiza! Baba! Baba!
Sagir.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba! Baba! Baba!
Lillahi sallallahu alaihi wa
Hadiza!